Kusan watanni 4 da sace 'yan matan jami'ar gwamnatin tarayya da ke nan Gusau, kawo yanzu me zaka ci ma iyayen yaran nan, ganin kusan kodayaushe suna korafin ganin ba a kuɓutar da 'ya'yan nan ba?
Ni a bakina, ko kuma a in ce matsayina na gwamna, ina nan ina tattaunawa da federal government don su taimaka mu tabbatar da cewa an kwato wa'annan 'yan mata da aka sace ba tare da wani tashin hankali ba ko kuma an jikita su ba, insha Allah.
Wani sharaɗi da 'yan bindiga nan suka ba da shine suna zargin kamar jami'an tsaro sun riƙe masu wani daga cikin mutanen, suna son a sake shi sannan sake wannan 'yan mata. Ba za ku yi haka ba domin neman maslahar waɗannan ɗalibai, ganin 'yan talakawa ne?
Ni ma na ji wannan magana, amma ga yadda ake faɗa, mun duba ko ina babu wa'annan mutane da suke zargin cewa suna hannun hukuma.
Bayan kammala hukuncin kotu, tsohon gwamna Matawalle da kaga da ya yi bayyana cewar za a zuwa aiki tare, ya taya kamar na kai, me zaka ce daga ɓangaren ka?
Alhamdulillah, na yi farin ciki kuma na tabbatar ma duniya akan cewa ba wai Matawalle ba, duk wani wanda yake kishin jihar Zamfara, in dai saboda Allah yake yi, to hannuna buɗe yake akan ya zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu taimaki al'ummar jihar Zamfara. Kamar yadda kullum nake cewa, yanzu abin nan ba maganar siyasa ba ne. Siyasa an riga an yi ta, ta wuce. Yanzu lokaci ne na mulki, na kawo ci gaban al'umma a fannin tsaro, fannin ilimi, kiwon lafiya da makamantansu.
An kaddamar da waɗannan matasa da za su ba da aiki, da za su ba da tsaro a nan jihar Zamfara sakamakon har-haren 'yan bindiga da ake fuskanta. Shin waɗanne hanyoyi aka bi wajen tantance waɗannan matasa don gudun ɗaukar kara da kiyashi?
Kafin a ɗauki wannan mutane, mun tabbatar da cewa duka 'yan security tun daga DSS da police, sojoji da civil defense suna ciki, kuma sarakuna da iyayen ƙasa suna ciki, wanda su ne kwamiti wanda suka tantance wa'annan mutane daga ƙananan hukumomi 14 kafin aka yadda aka ɗauke su suka zo wannan training.